ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا daren 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1441, domin ci gaba da karatunmu na kitabu Usuli Sunna na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah bin Sa'id bin Muhammad bin Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsul khamis, al-majlisul khamis, wato zamanmu na ainihin biyar. Malan rahimahullah yana bayani game da abin da ya shafi wajabcin bayyana abin da yake na ilimi da Allah ya ɗora wa malamai ga waɗanda suke ba masu ilimi ba, kuma abu ne wanda yake tilas, wanda alkawari ne Allah ya riƙa akan haka. Sai biyo baya da batun cewa wala tawfiqa illa billah, babu samun dama wajen datarwa, a datar da mutum wajen ya tsayu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, wajen ya hannu game da abin da Allah ya hana shi, illa billah, sai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wato tsayuwarka kan daidai da rashin fadawarka cikin abin da yake ba daidai ba, wannan zai kasance ne bisa datarwa da taimako na shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wala tawfiqa illa billah, daga ainihin waffaqa yuwaffiqu tawfiqan. At-tawfiq shine a datar da kai ga abin da yake na daidai. A wannan lokaci sai ka zama al-muwaffaq, wanda shine ism mafa'ul, wanda aka datar da shi ga abin da yake na daidai. Al-muwaffiq shine ismul fa'il, wanda yake mai datarwa. Alaihi, ga shi Allah, tawakkaltu, na dogara, wa ilaihi unibu, kuma zuwa gare shi nake komawa cikin dukkanin al'amurana da dukkan abin da na sa gaba da dukkan abin da na aiwatar, to ga Allah nake komawa, ina mai tuba zuwa gare shi, ina mai neman gafararsa. Shine unibu, daga ainihin anaba yunibu inabatan. Al'inabatu shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta fuskar abin da ya shafi aiki na at-ta'a, ta fuskar abin da ya shafi at-tauba, tuba zuwa gare shi. Wannan da shi malam ya cike ya ƙarasa wannan muqaddima da ya yi ta wannan littafi nasa na kitabu Usuli Sunna rahimahullahu ta'ala, domin nuni akan cewa dukkan matsayin da bawa ya taka na ilimi, na ƙoƙarin riƙo da gaskiya, to dole kuma yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar roƙon Allah ɗin na ya datar da shi ya kuma tabbatar da shi akan abin da yake da daidai. Shi yasa addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ya karanta, wadda bayanin ta ya gabata a zaman mu na jiya, cewa ya mai jujjuya zukata, ka juyar da zukatanmu zuwa ga ainihin tsa'arka. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As cikin Sahih Muslim.
Ya musarrifal qulub, ya mai jujjuya zukata, sarrif qulubana ala ta'atik, ka jujjuya zukatanmu ga yi maka ta'a, ka tabbatar da zukatanmu kan ta'a gare ka. To idan bawa ya samu dacewa kan wannan, to sai ga al'amuransa suna wanzuwa bisa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, bisa ƙara tsayuwa akan abin da yake da daidai. Kuma wannan abin da malam ya yi shine abin da ake kira da al-iqtibas, wato wannan wani ɓangare ne na aya cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sai malam ya shigar da shi a cikin zance, a cikin bayanin da yake yi. To wannan shine al-iqtibas. Magana ce wadda Annabi Shu'aib alaihi salam yayi, kamar yadda yake cikin Suratu Hud, inda yake cewa: qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Annabi Shu'aib alaihi salam a ƙarshen wannan aya, bacin ya bayyana wa mutanensa manufa ta abin da yake isar musu na saƙon Allah, ta abin da yake isar musu na gaskiya, cewa ba wai burinsa shi ya ce su yi ba kuma ya zanto shi ba zai aikata ba. A duk abin da ya hane su, to shi ma ya hannu, duk abin da ya ce su yi, shi ma ya tsayi da wannan abin. Gyara yake nufi da shi ya zuwa gare su mutukar ikonsa. Ƙarshe sai ce to ba mai datar da ni kan tsayuwa kan wannan da kuma tabbatuwa kan abin da yake na daidai sai wato ainihin da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ga shi Allah na dogara, ya zuwa gare shi nake kuma komawa, nake mai da al'amurana. To wannan shine ma'ana ta zancen shi Annabi Shu'aib alaihi salam. To malam sai ya biyo baya da kulla babi wanda shine bab na farko a wannan littafi na Kitabu Usulis Sunna, yake cewa: babun fil haddi ala luzumi sunnati wattiba'il a'imma. Babun. To idan ka karanta shi haka sai zanto wannan babun khabar ne limubtada'in mahdhuf, ay haza babun, wannan babu, wannan babi. Idan kuma ka ce babu, wannan sai zanto mudaf ne ala rafa'i. To kowanne daga ciki dai fuskar daidai ce, babu laifi a kai. Za ka iya cewa babu, za ka iya cewa babun. Babun, wannan babi ne wanda yake bayani fil haddi, wato cikin kwadaitarwa, ala luzumi sunna, akan lazimtar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wattiba'il a'imma, da kuma bin limamai a ainihin musulunci wajen fahimtar sunna ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wajen bin hanyar da suka bi ta fuskar mu'amala da Alkur'ani, ta fuskar mu'amala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan shine abin da ake nufi da cewa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Yace: ilam, ka sani, rahimakallah, Allah ya yi maka rahama, Allah ya ji kanka, anna sunnata, lallai ita sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, dalilul qur'ani, wato ita ce matsayi ga manuna ta Alqur'ani. Wato abin da yake nufi da wannan, sunna ita ce take bayani kuma take fayyace mai Alqur'ani ya kusa. Don haka bai yiwuwa a fahimci Alqur'ani a gane shi dole sai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Kuma sannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tare take da Alqur'ani wanda yake mai girma, domin ita ce mai nuni, mai bayyana mai Qur'ani yake nufi, mai manufofi na Alqur'ani, mai kuma bayanin shi Alqur'ani mai girma ne. Shine anna sunnata dalilul Qur'an, kamar yadda Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam: bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Abin nufi, mun saukar maka da ambato zuwa gare ka, wanda shine Alqur'ani mai girma. Sai Allah ce litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, domin ka bayyana wa mutane abin da aka sassaukar zuwa gare su na Alqur'ani. Litubayyana, wannan lamu ta'lil, lamul illa, lamu sabab, wato manufa ta saukar da Alqur'ani zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam shine dan yayi bayanin Alqur'ani ne. To kayan ƙarƙashin haka mun fahimci ababe guda biyu. Akwai abin da za a yi bayani a kansa, shine mai wato ainihin Alkur'ani din mai girma, kuma akwai mai yin bayanin, wa kenan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda wannan bayanin nasa kuma shine sunnarsa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To wannan shine abin da yake nufi da dalilin Qur'an. Kuma haka ya zo hadisin al-Miqdad wanda yake cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da Jami'i Tirmidhi da kuma Sunan bin Majah fil Muqaddima, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa: ala, ku saurara, inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, lalle an bani Alqur'ani da kuma kwatankwacinsa tare da shi. Abinda manzo Allah yake nufi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da cewa da kwatankwacin shi Alqur'ani din tare da shi, yana nufin sunnarsa, yana nufin hadisansa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka ma'anar wannan hadisin ma ta zo ta hanyar hadisin Abi Rafi' wanda yana cikin Sunani Abi Dawud da Jami'in Tirmizi. Nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya bayyana cewa abin da Allah ya haramta to daidai yake da abin da manzon Allah ya haramta, haka abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Kenan sunna da Alqur'ani tare suke da ainihin juna. Ita sunna ita ce ma take yin bayanin Alqur'ani ne. Da haka manzo Allah ya zanto yayi bayanin Alqur'ani ta fuskar as-sunnatul qawliyya da kuma as-sunnatul fi'liyya da kuma as-sunnatul taqririyya. Domin sunna ta kasu kaso uku: akwai as-sunnatul qawliyya, abin da manzo Allah ya faɗa da baki; akwai as-sunnatul fi'liyya, abin da manzo Allah ya aikata a aikace; kuma akwai as-sunnatul taqririyya, abin da aka aikata manzo Allah ya tabbatar da cewa wannan abin daidai ne. Shine dalilul Qur'an. Shi yasa Yahya bin Abi Kathir rahimahullah, kamar yadda al-Imam Darimi ya fitar a cikin Muqaddimati Sunan Darimi, haka al-Imam Muhammad bin Nasr al-Marwazi shi ma ya fitar cikin littafinsa Kitabus Sunna, haka al-Imam Abu Umar Yusuf ibn Abdul Barr an-Namari rahimahullah shi ma ya fitar cikin littafinsa Jami'i Bayanin Ilmi wa Fadli, zuwa ga shi Yahya bin Abi Kasir yake cewa: as-sunnatu qadiyatun 'ala al-Qur'an wa laysa al-Qur'anu biqadin 'ala as-sunnah. Yace sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ita ce take yin hukunci ga Alqur'ani, take bayaninsa, ita ce alƙali kan Alqur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an samu kwangwamakon baya, an samu saɓani wajen cewa mai Allah yake nufi kaza kaza, da Allah ya ce kaza, meye ya bayu zuwa ga wannan kaza, idan aka samu tattaunawa, to abin da zai fayyace, zai rabe wannan saɓanin ita ce sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yace Alqur'ani ba shi ba ne alƙali ga sunna, ma'ana.
Alqur'ani ba shi yake bayanin sunna ba ta manzo sallam, a'a, sunna ita ce take yin bayanin alqur'ani mai girma, ita take yin bayanin wato ainihin alqur'ani wanda yake mai girma. To shine abin da yake nufi da dalilul Qur'an. Shi yasa Hassan bin Atiyya rahimahullah, kamar yadda al-Imam Darimi ya fitar cikin muqaddimati Sunan Darimi da isnadi wanda yake mai rauni, amma ya zo ta wasu hanyoyi, ya zo cikin littafin al-Ibanatul Kubra Ibn Battah, kuma ya zo cikin sharhi usul itikadi ahli sunna wal jama'a na al-Lalaka'i, haka ya zo cikin kitabis sunna Ibn Nasr al-Marwazi rahmatullah al-jami', yake cewa Jibril alaihi salam ya sauko da sunna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kamar yadda ya sauko da Alqur'ani, da haka tare suke da juna. Shine malai yake cewa ka sani, Allah jikanka, anna sunnata, lalle sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dalilul Qur'ani, ita ce mai nuni, mai bayyana wato ainihin Alqur'ani mai girma, mai fayyace hukunce-hukuncensa, mai fayyace dokokin da Alkur'ani ya zo da su. Wa annaha la tudraku bil qiyasi, kuma lallai ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam la tudraku, wato ba a riskarta bil qiyasi, ta hanyar qiyasi, ta hanyar batun cewa to ai da kaza ne, to da kaza zai kasance, to idan aka ce kaza, to ai kuma za a samu kaza, maimakon kaza to ai da kaza ne. A'a, miƙa wuya ake yi. Abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mutukar ya tabbata, to ka fahimce shi baka fahimta ba, ka miƙa wuya, ka yi imani, ka yadda cewa lalle abin da manzon Allah ɗin ya faɗa haka abin yake. Ko da kai a mahangarka kana ganin cewa to ai da kaza da shi aka ce, ko da kaza da shi aka hukunta, a'a, miƙa wuya kawai za ka yi. Kamar yadda ya zo daga sahabi Abi Huraira radiyallahu an, wanda yana cikin Jami'i Tirmizi da kuma Sunan Ibn Majah, yake cewa idan na zantar da ku hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kada ku ce za ku buga misalai, kar ku ce za ku kama misalai, ku ce to ai kuma kaza da kazan nan ai da kaza aka ce. A to ba a yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka, kuma ba a fahimtar ta a haka. To shine abin da yake nufi da cewa la tudraku bil qiyas. Anan yana nufin cewa al qiyasul fasid, lalataccen qiyasi, bataccen qiyasi. Amma al qiyasus sahih, qiyasi wanda yake ingantacce, to kaga wannan karɓaɓɓe ne, wanda za a yi amfani da shi wajen fidda hukunci cikin littafin Allah, wajen fidda hukunci cikin sunna ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wannan karɓaɓɓe ne. Amma ƙiyasi wanda ya zanto ta fuskar cin karo da ita sunna ɗin ta manzon Allah, ko juya ta zuwa ga abin da ba za ta karɓa ba, ko canja mata ma'ana, to shine abin da malai yake nufi a nan, wanda wannan shine alqiyasul fasid, wanda ƙiyasi ingantacce wannan karɓaɓɓe ne, duk da yake az-zahiriyya su sun kore shi, ba sa aiki da shi. Wanda ya fi tsananta magana kuma a cikinsu shine Ibn Hazm az-Zahiri, ya yi magana akan cewa al-qiyasu kulluhu batil, musamman a littafinsa al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, tunda littafi ne wanda yake ya gina shi akan batun abin da ya shafi ilmu usul fiqh, to wanda kaga al-qiyas a wannan ɓangaren yake, wannan shine babinsa. To yayi magana mai tsayi a wurare daban-daban, wanda in zaka tattara shafukan da ya manganu akan abin da ya shafi al-qiyas za su kai shafi 300. To haka a littafinsa al-Muhalla bil Asar, amma yayi manganu cewa al-qiyasu kulluhu wato ainihin batil. Sannan kuma ya zo ya ware ma littattafai su kutum, littafinsa as-Sadi' yana nan, a Sheikh Mashhur Hassan Ali Salman haqqaqahu.
Fi mujalladin wahid. Sannan kuma akwai littafinsa mai suna Al-I'rabu anil Hayra wal Iltibas al-mawjudaini fi madhahibi ahli ar-ra'yi wal qiyas, wanda yana nan a mujalladi 3, Adwa'us Salaf su suka buga shi bisa ta hakikin Dr. Muhammad Zainuddin, tare kuma da takadimin malaminsa Muhammad Zainuddin Bilafin Rich, wanda mutanen Al-Maghrib ne, Morocco. Gane ba? To a wannan kenan. Haka Dawud bin Ali Zahiri gaban Ibn Hazm shi ma yayi ibtalul qiyas. To wannan zamiya ce suka samu kansu a ciki, amma al-qiyasu sahih abu ne wanda yake tabbatacce ƙwarai da gaske, wanda mafi kyan bayani shine bayanin da Ibn Qayyim yayi a littafinsa I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, ko kace I'lam ko kace A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Ya kawo maganganun shi Ibn Hazm din da fuskoki da abubuwa ta dai wannan littafin nasa As-Sadi', duk da yake bai ambaci sunan littafin ba, sannan kuma daga baya kawo dalilai da hujjoji da suke tabbatar cewa kiyasi din akwai shi. To sai daga baya kuma Sheikh Muhammadu Al-Amin rahimahullah shi ma ya yi bayani wanda yake mai tsada, wanda a wannan lokacin nasa babu wanda ya bayani wajen tabbatuwar kiyasi irinsa daga cikin malaman da suke tsare kunsa, a littafinsa mai suna Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, a ainihin tafsiri na cikin Suratul Anbiya da dai faɗin Allah fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atina hukuman wa ilma. To haka kuma cikin tafsirinsa mai suna Al-Azab an-Namir min Majalis Shanqiti fi Tafsir. To shi ma da dai cikin Suratul A'raf faɗin Allah qala ana khairu minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Nan ma yayi bayani wanda yake mai faɗi game da abin da ya shafi tabbatuwar wato ainihin kiyasi wanda yake alqiyasu sahih, karɓaɓɓe ne. To sai kuma alja'afariya, Shi'a Rafida, su ma sun kore kiyasi, sai suka kawo al'akal, hankali, cewa shi ne madadin gurbin kiyasi ne. To da haka alƙiyas abu ne wanda yake karɓaɓɓe tabbatacce mutukar ya cika sharuɗansa, wanda za ga malamai sun yi magana mai tsayi ƙwarai da gaske kuma mai faɗi, kamar a Shaukani cikin Irshadil Fuhul, haka gabaninsa Az-Zarkashi littafinsa Al-Bahr al-Muhit, haka As-Sam'ani cikin Al-Qawati', wanda ake kira da Qawati'ul Adilla, amma abin da yake daidai shine Al-Qawati' fi Usul Fiqh. Mun gane? To wannan shine wa annaha la tudraku bil qiyasi. Mun fahimci wannan da kyau? To shine Abu Hurairah radiyallahu an yake wancan bayani yayin da ya faɗa hadisin cewa idan kare ya yi lallagi ya sha ruwa, to manzo Allah ce a wanke mazubin ruwan da ya sha har sau bakwai. To shine yake magana cewa lalle a miƙa wuya a sallama. An gane ba? Yawwa, sannan kuma da batun cewa tawadda'u mimma massatin nar, ku yi alwala a sababin cin abinci ko wani nama ko abinci ko wani abin da yake mai kama da haka wanda aka dafa shi da wuta. Wanda aka dafa shi da wuta. An gane ba? To shi ma nan kaga an sami magana ta Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda wannan ya zo shi ma cikin Jami'in Tirmidhi rahimahullah. To a nan ne suke cewa la qiyasa ma'a wujudin nas, la qiyasa ma'a wujudin nas, wato ba batun kawo wani kiyasi bayan kuma ga da siyasa makarara akan wata mas'ala, akan wani hukunci daga cikin hukunce-hukunce. Wala tu'khadhu bil uquli, kuma ita sunna ba a riƙarta ta fuskar hankula, ma'ana a hukunta ta da hankali, kace to ai da kaza ne to da kaza zai zama, saboda haka hankali ai ba zai karɓi wannan ba.
Dole lalle wannan hadisin dole a ajiye shi tunda hankali bai karɓa ba. A'a, ba da wannan ake hukunta ta ba, ana hukunta ta ne ta fuskar mai tabbatuwarta zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sunna ta tabbata ta fuskar hanyoyi da malamai suka tabbatar suke bi wajen tabbatar da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tantance ababen da suka tabbata da waɗanda ba su tabbata ba. Amma ba wai ta fuskar hankali ba, don hankali na bai karɓi hadisi kaza ba, da haka wannan hadisin ba gaskiya ba ne. To ai hankali hankali ne, zai iya zama kuma hankalin wani shi kuma ya karɓa. To ya kenan? To kaga kenan abin da yake wajibi shine sai a koma zuwa ga hanyoyin da magabata suka bi wajen tabbatar da sunnar manzo Allah sallallahu da kuma ainihin ajiye hadisansa inda ya kamata a ainihin ajiye su. An gane ba? Kuma sannan idan hankali lafiyayyen hankali ne, to baya cin karo da ainihin shari'a da abin da ya zo daga Allah ko ya zo daga manzo Allah sallallahu cikin sunnoninsa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake da littafi mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, wanda ya rubuta shi ne akan bayanin cewa hankali lafiyayye bai cin karo da shari'a. Wato mutakar kaga cewa hankalinka bai karɓi wani hadisi ba, bai karɓi wata aya ba cikin Alkur'ani, to lalle ka tuhumci hankalin naka yana da matsala. Matsalar daga kai ne, ba daga ayar ba ne, ba daga hadisin ba ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun daga shi Allah ya kawo misalai sai yake nuna mai matsayi na hankali lafiyayye game da yan wuta, ya ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun kasance muna jin abin da ake gaya mana na wahayi ko muna hankaltarsa, da ba zanto cikin ma'abuta wuta ba. Kuma Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kuma ya ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kaga qalbun aqlun. In ka koma tafsirin Jami'ul Bayan na Imam Abu Ja'far at-Tabari, mun gane ba? Gashi kuma Allah zai ce kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kuma sannan al'asal ma za mu ga cewa shi al'aqal manatu takalif, ai sai da shi ma nauye-nauye na shari'a suke hawa kan mutum. To ashe kaga hankali lafiyayye tafiya yake da shari'a kenan, tafiya yake da nassosi na shari'a na littafin Allah ko na sunnar manzon sallallahu, ta yanda ya zama na ma shari'a ba ta hawa kan mutumin da ba shi da hankali. Tunda hadisi ne daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu cikin Sunan Abi Dawud, Jami'i Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Musnad al-Imam Ibn Hanbal, daga ma Aisha radiyallahu anha cewa rufi alqalam, an ɗauke alƙalami na rubutu ga mutane guda uku. Kaga daga ciki akwai wanda yake mara hankali har sai yayi hankali. An gane da kyau? Wannan kaga shi yasa yaro ƙarami hukunce hukunce ba su hawa kansa saboda mai hankalinsa bai kankama ba. Ashe kaga duk yayin da ya zamana kenan mutum yana gan cewa kaza hankali na bai karɓe shi ba, to da haka kuma wannan kaza din ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, to hankali na sai yana da matsala. Abin da yake wajibi shine mai wato ainihin imani da kuma yadda da cewa haka abin yake, tunda manzo Allah ya faɗa, tunda Allah ya faɗa, sai a miƙa wuya. Saboda ba kowane abu ba ne wanda yake zai iya bayuwa hankula da Allah ya ba wa bayi su iya riskarsa bisa yadda yake, ba zai yi ba. Saboda hankulan suna da iyaka da Allah ya iyakance, ba za su iya ƙetare wannan iyaka ɗin ba. Da haka ya ce ma la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ganne ba sa iya riskar Allah, ba na su masa kwakwaf, wannan bai yiwa. Sannan ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba sa iya kewaye wani abu na shi ilimin Allah sai gwargwadon abin da shi Allah ɗin ya so. Saboda haka akwai iyaka Geji da Allah ya iyakance. Hatta gani da Allah ya baka yana da iyaka. Akwai nisan kilo ɗin da ganinka ba zai iya kaiwa ba. Kuma dole ka yi da cewa akwai wannan wurin tare da ganinka bai kai shi ba, bai riske shi ba, amma za ka yi da eh akwai. Haka ne, ba za ka kore ba. To haka shi ma abin da hankalinka bai kai ya riska ba, matuƙar abin ya tabbata, to sai ka yi imani, ka yadda, ka miƙa wuya, ka ce haka abin yake, abu ne wanda yake na gaskiya. Wanda wannan shi ya bayu Shi'a Arrafi da suka fada cikin bata, manisancin bata, saboda suna gabatar da hankali akan nassi, saboda taqdimul aqal ala naqal, gabatar da hankali akan me? Nassi, akan dalili na Alqur'ani ko na sunna. To wannan sai ya haifar musu da bata wanda yake mai tarin yawa. Ana gabatar da nassi ne kan hankali, domin shi hankalin yana da ainihin iyaka. Haka al-mu'tazila za mu ga da yawa daga cikin 'yan bid'a, wannan shine abin da ya bayi zuwa ga fada wasu cikin wato ainihin bata da kuma cikin hallaka. Kamar batun azabar kabari, cewa to yanzu cewa akwai azabul kabar, to ai kuma in aka binne mutum wanda yake mai laifi, mai sabo, wanda yake kafiri, za a zo kuma a tona shi sai a tadda babu wani alamu da yake nuna azaba ne. To wannan kaga hankali ba zai karɓi wannan ba. To a rashin ganin wannan alamun da kai ba gani ba baya kore cewa kuma babu abu. Ababe nawa ne wanda sun tabbata akwai su kuma baka iya ganin su. Yanzu iskar da yake shaka kana ganin ta? Eh? Baka ganin ta, amma akwai ta ko babu? Akwai ta, saboda yanayi ya tabbatar da ita. Shi hankalin da kake magana ai ka yadda akwai shi, to amma an ce nuna shi ba. Eh? Ko ka taba ganin sa? Kaga babu, amma kuma ka yadda akwai shi saboda yanayi ya ainihin mai tabbatar da shi. Ko kuma wannan mutum dabba ce ta cinye shi a daji, ko kaza ko kaza, to ya za a yi a ce kuma an zo an masa tambaya ta kabari? To kaga wannan tawaya ce ta hankali. In ba haka ba, shi Allah ai ba a kwatanta shi da halittunsa. Domin shi lamari na Allah subhanahu wataala lamari na mai kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Daga ya ce abu kasance ko zai kasance. Kamar hadisin da ya zo ta hanyar sahabbai dama, irin su Jabir bin Abdullah, irin su Abi Huraira, irin su Abu Sa'id al-Khudri, wanda yana Kitabul Muwatta bi riwayatil Laysi da Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Wani mutum da ya sa ‘ya'yansa cewa in ya mutu su ƙona shi sai ya zama toka, sannan toka su raba ta gida biyu, rabi su sa a ruwa, rabi kuma su watsa shi ya bi iska. Sai suka yi haka, saboda ya ce idan Allah ya damƙe ni zai azabtar da ni azaba da ba zai taɓa yi wani ba. Suna yin hakan suka bi wasiyar da mahaifinsu ya musu, sai Allah ce kai ke wannan toka ki zantowa ne. Nan take sai ta zama shi. Sai Allah ce me ya ɗauke ka akan wannan aikin da ke ce tsoron ka ya Allah? Kaga ya yadda akwai Allah ne, to amma kuma ya jahilci me? Tashinsa da cikar iko na Allah subhanahu wataala. To amma saboda rashin ilimi ne yasa ya haka, da kaga bai karɓi hukuncin kafirci ba. Allah ce to je kana gafarta maka, je kana gafarta maka. To da haka hankali yana da iyaka, kamar yadda haka ragowar ababe su ma suna da iyaka. Wa inna ma hiya fil ittiba'i lil a'imma. Kawai dai ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam za a yi mu'amala da ita, za a bi ta, za a tafiyar da ita cikin bi tafarki ga su limamai, malamai magabata, yanda suka tafi da sunnar manzon sallam, to haka za a tafi da ita. Walima masha alaihi jumhuri hadhihi al-umma, kuma ga abin da mafiya rinjayen wannan al'umma suka tafi a kansa, wanda suke ahlus sunna ba an bid'a ba, to akan wannan za a tafi. Wa qad zakara Allahu azza wa jalla aqwaman, kuma hakika Allah ya ambaci wasu mutane, ahsana thana'a alaihim, wanda ya kyautata yabo a kansu.
Qala, sai Allah ya ce fa bashir ibad, kayi bushara ga bayina. Suwaye? Alladhina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suke jin magana, zance. Kaga alqawl a nan ya shafi dukkan wani zance, daga qala yaqulu qawlan. Kaga alqur'ani ya shiga ciki, haka zancen da yake ba na alqur'ani ba shi ma ya shiga ciki, tunda alqur'ani Allah ya kira cewa mai zance ne. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Kuma Allah ya ce innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl. Duk da kaga bayani ne kan shi alqur'ani mai girma. To kaga nan alqawl ya shafi dukkan wani zance, qur'ani ma shigo ciki. Sai Allah ce waɗanda suke sauraron zance fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawun shi zancen. To kaga mafi kyawun zance cikin zantuka wani zance ne? Shine zancen Allah subhanahu wataala, wanda shine alqur'ani. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah hadisa. Ganewa shine fa inna asdaqal hadisi kitabullah, kamar yadda yake hadisin Jabir bin Abdullah cikin Sahih Muslim da wani daga cikin sahabbai. Ulaika alladhina hadahumullah, waɗancan bayi masu wannan sifa su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Wa ula'ika hum ulul albab, kuma waɗancan bayi masu wannan sifa su ne ma'abota hankula. An gane ba? Ashe kaga yayin da kake ganin cewa hankalinka bai karɓi wani nassi ba da ya zo cikin Alkur'ani ko ya zo cikin hadisai na manzon Allah sallallahu, ka tuhumci hankalin naka yana da matsala. Hankalin ya samu matsala, ba akan daidai yake ba. Domin lafiyayyen hankali to bai cin karo da nassi wanda ya zo daga Allah cikin Alkur'ani ko ya zo daga sunna ta manzon sallam, ko da bai gane ba to imani zai sai ya miƙa wuya. Shi yasa Allah ce huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah yake bayanin cewa shi Alkur'ani cikin ayoyinsa akwai ayoyin da suke a fili ƙarara, hukunce-hukuncensu a bayyane suke, wanda su ne makomar mafi yawan ayoyin shi Alkur'ani mai girma. Sannan kuma akwai wasu ayoyin wanda suke masu kama da kaza ta gefe kaza, kuma gefe kaza suna kama da kaza, suna kama da abin da yake halal da abin da yake haram, suna kama da yanayi na kaza da kaza. Sai Allah ce waɗanda cikin zukatansu akwai karkata, to ire-iren waɗannan ayoyin suke bi, sai su yi ta haifar da ruɗani da rikici. To amma tabbatattu cikin ilimin suka san Allah cewa suke mumin imani dukkaninsu daga Allah suke, abin da suka gane da wanda ba su gane ba, tunda ya tabbata Allah ya faɗa, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, to haka abin yake, sai su yi imani su miƙa wuya. Sai Allah ce ba kowa ke wa'azantuwa ba sai ma abota hankula. Nuni akan cewa miƙa wuya ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da manzon Allah ya faɗa wanda ya tabbata ko da baka gane ba, to wannan shine hankali.
Na'am.
Saɓanin haka to rashin hankali ne. Shi yasa ya zo daga Aisha radiyallahu anha cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ke cewa idan kun ga waɗanda suke bin ire-iren waɗannan ayoyi mutashabihat, to ku kiyayi kanku da su, ku tsorace su, domin su ne waɗanda Allah ya ambace su cikin littafinsa cewa fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una. Saboda me? Saboda rashin nisantar su zai iya bayuwa zuwa ga kai ma karkatar da suka samu, kai ma sai ka yi me? Sai ka karkata. Amma ka nisance su kuma ka ci gaba da roƙon Allah da kuma karɓan ilimi a hannun tabbatattu a ilimi ɗin. Shi yasa ayar da ta biyo bayan ita wannan ayar sai zan batun addu'a ne, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Ya Allah Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu. Tunda su waɗancan fa amman ladina fi qulubihim zayghun, cikin zukatansu akwai karkata. Wannan karkata ita ta bayu me suka samu kansu a wannan tsarin na bid'a, suka samu kansu a wannan tsarin na rushe hadisai na manzo sallam da ƙoƙarin yin tawili na wasu ayoyi na Alkur'ani saboda hankalinsu bai karɓa ayoyin ba a bisa yadda ayoyin suke a zahiri. Karkata ce. To sai Allah ya biyo baya da batun mai addu'a, ka roki Allah kada Allah ya karkatar da zuciyarka. To yana daga cikin ababen da za su taimaka wajen zuciya ba za ta karkata ba shine nisantar waɗannan mutanen da kuma rashin sauraron su, sai dai ga wanda yake tabbatacce a ilimi dan ya mai da martani, dan ya fito da abin da yake na barna, domin kada a ja mutane akan bata a kai su kan abin da yake na hallaka. An gane? Wa amara ibadahu, kuma Allah ya umarci bayinsa, faqala, sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Lalle wannan shine tafarki na hanya ta mustaqiman, wanda halin kasancewarsa yake a miƙe ɗoɗar babu karkata, fattabi'u, saboda haka ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bibiyi waɗannan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku an sabili ga hanya ta shi Allah subhanahu wa ta'ala. Zalikum wasakum bih, wancan abin da Allah ya ambata muku shine abin da Allah ya yi muku wasici da shi, ma'ana ya umarce ku da shi kuma ya ƙarfafa wannan umarnin, la'allakum tattaqun, don ku zanto kun samu garkuwa da za ta kare ku daga fadawa cikin bata, fadawa cikin bid'o'i, fadawa cikin fushin Allah, fadawa cikin azabar Allah subhanahu wataala. Shine tattaqun, domin daga ittaqa yattaqi ittiqa'an. To shi al-ittiqa wato ainihin ana nufin ittikhadul wiqaya, ka riƙi alwiqaya, garkuwa, wani abu da zai zanto ya kare ka daga dukkan wani abin ki, daga dukkan wani abin cutarwa. To shi yasa ake fassara shi da mai da tsoron Allah, saboda idan mutum ya zanto yana jin tsoron Allah, to kaga yayi mai yayi riko da sababi na wajen kare kansa daga fadawa cikin fishin Allah, daga fadawa cikin azabar Allah subhanahu wataala. To da haka shine ittikhadul wiqaya, ittaqa yattaqi ittiqa'an. Asalin kuma ittaqa yattaqi, wato ainihin asalinsa waƙawa ne, waƙawa sai zanto waƙa yaƙi wiƙayatan. An gane ba? To wannan shine da haka ake fassara shi da tsoron Allah subhanahu wata'ala, wadda attaqwa kuma shine daman ka bi umarnin Allah bisa haske, kana fatan samun rahama Allah, kana tsoron azabarsa. Ka hannu daga abin da Allah ya hana bisa haske na ilimi, kana fatan samun rahama Allah kuma kana tsoron azabarsa. To wannan shine wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bibiyi hanyoyi. Waɗannan hanyoyin Mujahid bin Jabr, kamar yadda yake a cikin muqaddimati Sunan Darimi da Al-Madkhal ila Sunan al-Kubra lil Baihaqi da kuma littafin Al-Ibanatul Kubra li Ibn Battah da kuma Kitabus Sunna li Ibn Nasr al-Marwazi rahmatullah alal jami' da kuma cikin Jami'ul Bayan na al-Imam Abu Ja'far at-Tabari, duk da yake ta hanyar Ibn Najih, Abdullah ibn Abi Najih, Abdullah ibn Abi Najih, akwai magana kaɗan amma babu matsala. Ba matsala, ya tabbata. Mujahid bin Jabr rahimahullah, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa abin da ake nufi da as-subul shine al-bid'u wa shubuhat, wato bid'o'i da kuma shubuhohi. An gane ba? Wannan kenan. Sannan a nan za mu ga cewa wajen bayanin hanyar Allah, sai Allah ya ambaci hanyar ta cewa hanya ce ƙwaya ɗaya. Wajen bayanin hanyoyi kuma na ɓata, sai Allah ce hanyoyi, domin nuni akan cewa ita gaskiya ɗaya ce, amma ɓata fa to zaka same shi da fuskoki da.
Yanayi daban-daban. Yanzu ai kafirci kafirci ne, amma za mu ga cewa yanayin kafirai na duniya gaba ɗaya kowannensu akwai yanayin da kafircinsu ya kasance, an gane ba, da kuma yanayin yadda suke yin kafircinsu. To haka in ka ɗauko bidiyoyi, ka ɗauko 'yan bidiyoyin duniya, za ka ga kowannensu duk da sun yi tarayya kan bidi'a, amma za ka ga salon bidi'arsu da yadda suke tafiyar da ita ya sha bamban da salon bidi'ar waɗancan 'yan bidi'a ne. Kuma za ka ga a kodayaushe ƙara ƙirƙirar bidi'o'in ake da hanyoyi na ainihin ɓata, amma ita shirya za ka ga ita ce dai abin da yake na gaskiyar nan a lokacin sahabbai shine, a lokacin tabi'a shine, a lokacin mai atba'ut tabi'in kuma shine dai a wannan lokacin namu, domin abu ne ƙwaya ɗaya bai canjawa. To da haka sai Allah ya ce sirati mustaqiman fattabi'u, sai ya ce wala tattabi'u subula, sai ya kira su da as-subul, sai kuma ya ce fatafarraqa bikum an sabili, bai ce an subulihi ba, sai ce an sabili ga hanyarsa. To amma za mu ga kuma a wasu ayoyi Allah ya jingina hanyoyi din zuwa gare shi, kamar faɗinsa ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Da kuma faɗinsa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, cewa za mu shiryar da su hanyoyinmu. Can kuma ya ce Allah yana shiryar da wanda ya bi yarda sai fifita yarda Allah akan son zuciyarsa subulas salam, hanyoyi na aminci. To abin da ya bayi zuwa ga haka, shi musulunci ka cokar ɗinsa hanya ce ƙwaya ɗaya, to amma ya ƙunshi wasu ababe wanda waɗannan ababen kowanne ɗaya daga cika kalla shi kaɗai ya isa ya zanto hanya da za ta kai ka zuwa ga aljanna, zuwa ga samun yarda Allah subhanahu wataala. In ka ɗauki sallah ta isa ta zanto hanya, haka azumi, zakka, aikin haji da sauran ababe na ibada, kowanne daga ciki shi karan kansa in ka riƙa a matsayin hanya ce da za ta iya kai ka zuwa ga samun yarda Allah, zuwa ga samun aljanna Allah subhanahu wataala. To idan ka haɗa su gaba ɗaya, sallah, zakka, azumi da sauransu, kaga sun zama subul, hanyoyi, an gane ba? Amma dukkaninsu da suna tabbatar da me? Da manufa ɗaya kuma abu ɗaya, shine me? Kaɗaita Allah ne subhanahu wataala. An gane da kyau? To ta wannan fuskar ake nufi. Wannan shine. To ina gani sai mu tsaya nan duba ga lokaci. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an da kuma ƙarin bayani da zami game da hanyoyi, musamman yadda al'umma ta rarraba da kuma saɓani, wasu ma da sunan wai ainihin sunna ko salafiyya, to amma za ka tadda kuma an samu kai cikin matsaloli da ɓata, ana rusa addini kuma da sunan ana tabbatar da shi. To insha Allah ta'ala za mu ɗora bayani akan wannan a gobe da ikon Allah. Bi hazal qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah muna da tambaya. Na'am.
Kan kallon dangane da bayyana ilimi. Kamar mutumin da yake ba malami ba ne shi.
Na'am.
Sai ya ji wani ilimi daga wajen wani malami.
Na'am.
Ya halatta ya bayyana wa wasu mutane?
Eh, zai iya bayyana shi, amma sai ya jingina ya ce daga malam wani na ji.
Na'am.
Eh, amma in ya koma zuwa ga asalin inda ilimi yake, malamin ya ambaci littafi sai ya koma ya ga ilimin a cikin littafi, to a nan zai iya jinginawa kai tsaye zuwa ga littafi, babu laifi. Eh, amma in bai yi wannan ba to sai ya jingina cewa daga wane na ji wannan. Eh, kuma mutukar ilimi ne wanda yake na dole, wanda al'umma tana da bukatuwa zuwa gare shi. Eh, wannan shi ne, wallahu a'lam.
Akan kallon misali kamar yadda kuke ambatan littattafai haka.
Na'am.
Kamar mu ƙananan ɗalibai da ba mu kai mu leƙa wasu ba misali. Za mu iya cewa mun ji malam ya ce a littafi kaza akwai kaza.
Eh, wannan shi ne asali.
Na.
Eh, idan wani ya faɗi magana cewa a littafi kaza, wanda kai baka da littafin, baka da ikon duban magana a littafin, to idan ka tashi kawo magana sai ka hikaya, sai ka ce wane ya faɗi magana da gare shi a littafi kaza, Ya ce a littafi kaza.
cewa ya ce a littafi.
Wannan shi ne, wallahu a'lam. Na'am.
Dangane da magana da kawo ta Yahya bin Kasir.
Yahya bin Abi Kasir.
Abi Kasir.
Sunna qa'imatun ala al-Qur'an.
Na'am.
Wa nass al-Qur'an qa'imun ala sunna.
Na'am.
Kamar na buƙatar bayani kan wannan saboda za a iya samun iskali ɓangaren babi na al-mujmal wal mubayyin.
Na'am. Na'am.
Wasu na ɗaukan cewa lokacin nassin Qur'ani zai iya zuwa ko a samu nassin hadisi da yake mujmal
Na'am. Na'am. Na'am.
kuma Qur'ani ya zanto ya bayyana shi, ko kuma a samu nassin Qur'ani mujmal, hadisi ya zama ya bayyana shi.
Na'am. Wannan babu wani matsala ƙarƙashin haka.
Alaƙar haka na. Na.
Maganarsa haka take. Domin magana ce duba ga abin da yake mafi yawa. Mafi yawa, mafi rinjaye.
Galibi.
Shi yasa dama ita sunna dangane da Alƙur'ani tana tafiya da shi bisa fuskoki guda uku. An gane ba? Yawwa, akwai sunnar da take ta dace da Alƙur'ani. Ma'ana abin da Alƙur'ani ya zo da shi, ita ma ta yi mai, ta zo da shi. Sai kuma sunnar da ta zo da wani abin da Ƙur'ani bai mai ba, bai zo da shi ba. Kaga ƙari kenan. Sai ɓangare na uku kuma sunna da ta zo take bayyana wani abin da yake dunƙule a cikin Alƙur'ani wanda yake ba a fayyace shi ba. To wannan shi ne. Daman inda za a sami iskalin wajen batun annasikh wal mansukh. Shin za a iya shafe Alƙur'ani da sunna ko ba za a iya ba? Shin hadisi wanda yake ahadi zai shafe Ƙur'ani da Ƙur'ani mutawatir ne ko ba zai shafe ba? Ko kuma sai dai a shafe Ƙur'ani da Ƙur'ani, sunna ita kuma da sunna. Kaga mas'ala ce wadda malamai sun tattauna a kanta, wadda Shaukani din cikin littafinsa Irshadul Fuhul ya yi magana mai tsayi ƙwarai da gaske. Gabaninsa kuma ga al-Imam Shafi'i ma a cikin kitabun Risala shi ma ya yi magana mai faɗi akan wannan. To duk da yake da abin da yake daidai a raji shine tabbatuwar haka ne. Shine tabbatuwar haka ne. Wannan shine, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nastaghfiruka ilayk. Sallallahu ala